Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Auren wata bakwai kashi na 13. Tashi ya yi ya ɗauko mata wata atamfa an yi ɗinkin riga da siket, ya sa mata rigar sannan ya tayar da ita ya sa mata siket ɗin. Ba ƙaramin kyau ta ba, tamkar a jikinta aka yi ɗinkin domin ya kama ta sosai kuma ya fidda mata da shape ɗin jikinta. Da kaina ma zan ɗaura miki ɗan kwalin, za ki fi kyau. Dan ɗan kwalin ta tana, ni fa yau barci nake ji bai ishe ni ba. Yaya ka bani in ɗaura in sa hijabi in je in gaida baffana in dawo. Ni barci zan koma kafin a gama abinci. Barci, ai yau tare za mu shiga kicin. Ba za ki koma wannan barcin ba, ya isa haka. Mai ciwon barci kawai. Adnan ya faɗa yana mata wani irin gwalo. Ita ma gwalo ta yi masa, ta sa hijabi ta fice da ɗan gudunta. Tun da Adil ya faɗi a cikin ɗakin nan bai farka ba har safiya. Ganin bai fita sallar asuba ba kuma har ƙarfe 9 na safe ta yi babu motsinsa ya sa Shamaki shiga ciki kawai. Yana zuwa ya tarar da shi kamar gawa, ko motsi baya yi, sai numfashi ƙasa-ƙasa wanda sai mutum ya je dab da shi zai iya fahimtar yana numfashin ma. Cikin sauri da ɗimuwa ya je ya sanar da uwar Soro, da sauri ta zo. Tare suka riƙe shi suka mai da shi kan gado. Uwar Soro ta ce, lallai akwai matsala babba, domin Yarima ya jima bai shiga irin wannan yanayin ba. In ban manta ba, tun yana yaro, kuma faruwar hakan na nuni da cewa dole akwai wani abu da yake damunsa ko ya ƙwallafa rai a kai, da kuma bayyanar wani abu wanda yake sabo a ransa. Samuwar hakan shine mafita a gare shi kawai. Yanzu ka koma ɓangare na ka ɗauko min ruwan zamzam mu ga. Sannan kuma kada ka kuskura ka bari labari ya je cikin fada, bare har ya kai ga mai martaba ko kuma Fulani ta sani. Kamar yadda uwar Soro ta umarce shi, haka ya fita ya ɗauko ya dawo. Yana ba ta ta karɓa, ta tofa masa addu'o'i. Sannan ta goga masa a fuska kuma ta ɗan ɗiga masa a baki. Numfasawa ta yi kafin ta ce, insha Allah duk daɗewarsa yanzu ba zai zarce awa 2 ba zai farka. Don tamkar barci yake wanda a zahiri zai nuna suma ya yi, amma kuma in dai za a yi ƙoƙarin daƙile hakan sai ya ɗau lokaci kafin ya farka. Ka zauna da shi, zan je in dawo, yana farkawa ka zo ka sanar da ni. Kamar yadda ta faɗa kuwa haka ya kasance, sai da ya yi awa 2 cir kafin ya farka. Cikin wani gigitaccen yanayi yana surutu. I love her, I say love her, she is my wife, my wife. Yana wani irin bige-bige yana kuma ƙoƙarin tashi. Da sauri Shamaki ya fita ya je sanar da uwar Soro ya farka, sannan suka dawo tare. Kafin su dawo har Adil ya tashi zai fice. Uwar Soro ta ce, kana da lafiya ko Yarima? Daga tashi ina za ka je? Mu je ka zauna. Ta ƙarasa maganar tana zaunar da shi. Shiru ya yi yana wani irin huci tare da dafe kansa gefe. Kwantar da hankalinka please. Menene ke damunka? A tunaninka ka ji sauƙi tsawon shekaru da ciwon nan bai dawo ba sai yanzu kicibis? Dole akwai abin da ke damunka. Ka faɗa min, kada ka ɓoye min. Ɗagowa ya yi kawai ya kalle ta da jajayen idanunsa da ya kafe ƙaf tamkar babu ruwa a ciki. Kafin ya sunkuya, domin zuciyarsa na raya masa cewa komai zai furta ba za ta taɓa fuskantar halin da yake ciki ba da yadda zuciyarsa ke raɗaɗi. Uwar Soro ta ƙara ta faɗin, kwana biyun nan gaba ɗaya ka sauya, kuma in na ce ko maganar aure ne sai ka ce a'a. Sannan ka ƙi buɗe baki ka furta min menene. Yanzu dai kada ka sake ka fita cikin fadar nan. Ka je ka yi wanka ka ci abinci. An jima zan je in sanar da liman ko ma menene. Za a magance, babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji ai. Tana faɗa ta tashi za ta fita. Shamaki, ka kula da shi kada ya fita cikin wannan halin. Ya yi wanka ya ci abinci kuma ya samu nutsuwa. Adil yana ganin uwar Soro ta fice, rabonsa da tuƙi har ya manta, amman da ya fisgi motar cikin wasu daƙiƙu ya bar farfajiyar fadar. Kafin Shamaki ya fita ya yi nisa. Tuƙi yake zuciyarsa na kurari da tafasa tamkar wanda baya son ransa. Motoci sai dai su kauce masa Ba dai shi ya kauce ba, don shi bai ma da lokacin kaucewar. Kai tsaye Nasarawa GRA ya nufa, kafin mai gadi ya gama buɗe masa gate ya bankaɗe ya shige da motar. Da zafin rai ya fito ya shige cikin gida. Yana shiga da Gaji ya fara cin karo a bayan Adnan, dukkaninsu kowanne fuska falwalwala. Ba su ankare da shi ba sai ji suka yi yana ƙoƙarin fusgar Gaji. Kai wane ne da har za ka taɓa min mata? Adnan ya wani janye Gaji cikin fusata yana sauke ta, tuni ta koma bayansa tana ƙanƙame shi. Matarka? Kamar haka na ji ka furta ko? Anya ƙwaƙwalwarka ba ta samu matsala ba kuwa? Ka sake ta, na ce maka na aure ta, an so ka aure ta? Kowane irin jahili ne, a ina ake saki a yi aure ba tare da idda ba? Har yanzu da iddata a kanta, kuma ina umartar ka da ka bani matata in tafi da ita. Tun muna cikin lumana, kada ka yi abin da za ka jawo kanka matsala. Adnan ya wata iriyar dariyar takaici, kana son matar ta kake wulaƙanta ta, kake aibata ta da nunin cewa ƙazamiya, kake kyararta, kake dukanta, kake ba ta tsoro. Kai duk ma sa wa'annan aside, ko ma menene yanzu Gaji mallaki na ce. Duk abin da za ka yi sai dai ka yi, amma aure kam an ɗaura mana. Batun idda kuma, ai na ga baka ɗauke ta a matsayin matar da har idda ka za ta hau kanta ba. Yana faɗan hakan ya ja Gaji suka shige ciki kuma ya sa wa ƙofar ki. Tamkar mafaraucin zaki Adil ya fara magana. In dai ina raye kuma ina numfashi, ka sa a ranka matata ba za ta taɓa zama mallakinka ba. Ya fice a gidan, da ƙyar yake tuƙa motar har ya isa masarauta, bai ma iya fakin ɗin ba sai Shamaki ne ya shigar da motar. Yana shiga kwanciya yi kawai. Adil ciwon son Gaji da gaske ƙara cinsa yake ta ko'ina, kuma ya gagara sanar da hakan ganin cewa bai ma san ta ina zai fara ba. Adnan kuwa ɗauke ta yayi da ita da Baffa suka bar ƙasar gaba ɗaya. Duk binciken Adil ya rasa gano ƙasar da suka koma. Kullum ƙara figewa yake yana fita a hayyacinsa ga biki ya zo. Yau ya kasance ranar al'adarsu ta masarauta wacce ake yin wankan amarya da ango, wanda za a iya danganta shi da sa lalle ko kamu. Masarauta ta sha ado fiye da yadda take a da, ba ƙaramin kyau ta yi ba, ko ina banda haske da ƙamshi babu abin da ke tashi. Sai dai wani babban abin mamaki da ya kasance, Kalisa, Rumaisa, Nasma gaba ɗayansu kala iri ɗaya sak suka sa na shigar amare. An zaunar da su duka yayin da aka fito da Yarima domin ya buɗe fuskar amaryarsa kafin sa lalle. Tafiya yake yi tamkar ba zai yi ba, gangar jikinsa ce kawai a gurin, amma gaba ɗaya tunaninsa yana kan Gaji. Uwar soro ce gefensa, ɗaya gefen kuma Shamaki. Mai martaba da Fulani babba da Fulani kilishi suna zaune a wani jeren kumbu. Yarima na zuwa zai ɗaga mayafin kenan suka jiyo murya tamkar daga sama. Ba zai saɓu ba kuma ba zai taɓa saɓuwa ba. Ni ce mata wacce ta zama dole ga Prince Adil Muhammad Rohan. Safina ta faɗa tana ƙarasawa ciki. Cikin sauri Waziri ya tashi yana faɗin, ƙarya kike ‘yar talakawa. Kin yi kaɗan ki zam zaɓaɓɓiyar mata ga Yarima. A hirɗinki da wannan furucin. Yana ƙarasa maganar dogarai na ƙarasawa gare ta suna tare ta. Sarkin fada ya gyaran murya yana faɗin, ku bar ta ta furta abin da ke tafe da ita. Waziri ya ce, ku bar ta ta ƙaraso, sarkin fada ya yi mata lamunin saurare, mu ji me ke tafe da ita. Safina ta ce, mai girma mai martaba sarkin Benoni, ni ce mata mafi dacewa ga Yarima, kuma ina tafe da hujjojina masu ƙarfi domin tabbatar da hakan. Sarkin fada ya ce, muna biye da ke, ko za mu iya sanin dalilin hakan? Nan take Safina ta marairaice tana faɗuwa ƙasan gwiwoyinta, idanu suka cicciko da hawaye, a raunace ta ce, ina ɗauke da cikin Yarima a jikina. Ta ƙarasa maganar tana nuni da takardun da ke hannunta. Sai a lokacin Yarima ya ɗago ya kalle ta cikin wani irin yanayin mamaki da rasa gane manufar abin da take furtawa. Wani irin kallon kallo aka fara yi a fadar, wanda sai da kowa ya tsit babu sautin komai na tsawon sakan 5. Musamman Kalisa da Nasma Gaba ɗaya sun zuzuce. Rumaisa kuwa cike da mamaki take kallon Safina. Wani irin bugun sauri-sauri zuciyar Fulani Babba ta fara, nan take ji ta tana ƙoƙarin gagara gane komai. Fulani Kilishi kuwa wata irin zufa ce ta fara keto mata bayyananniya, daga nesa za a iya jiyo sautin nishinta. Fitowa idanun Jakadiya zahiri suka yi tamkar waɗanda za su faɗi ƙasa ta yi zuru-zuru. Magajiya Hajiya Rabi, Hajiya Maimuna banda rawa babu abin da jikinsu ke yi. Uwar Soro sam bata amince da hakan ba ko kaɗan. Nan take ta ji a ranta cewa babu shakka akwai wani abu da ake shirin aikatawa. Amma ta ya za a yi Adil bai da lokacin mata, tunaninsu, kallonsu, bare damuwa da su da har zai yi wata mace ciki? Macen ma wacce daga ganinta idanunta a buɗe suke. Waziri ne ya dakatar da maganar da faɗin, "Ƙarya kike 'yar talakawa, kin yi kaɗan. Kin yi kaɗan Yarima ya aikata ɓarna da ki. Gafara ki ba wa mutane guri tun kafin ki jawo kanki matsala. Ana cikin farin ciki za ki kawo mana tuggun mugunta? To a hirɗinki, na ce a hirɗinki." Sarkin fada ya kasa magana, ƙarasawa kawai ya yi ya karɓi takardar da ke hannunta. Tabbas babu shakka takardar shaidar ciki ne a ciki. Ya ƙarasa yana nuna mai martaba. Sai a lokacin mai martaba ya yi magana, duk da cewa zuciyarsa na ƙuna da zafi. Amma hakan ya daure ba tare da ya bayyanar da hakan ba. Cikin izza ta jinin sarauta ya ce, "Kin tabbatar da cewa abin da ke cikinki nashi ne?" Safina har da zub da hawaye ta ce, "Nashi ne wallahi mai martaba, kuma ina da evidence ɗin bidiyon mu. In ma kana son gani zan nuna, gashi nan a waya." Cikin sauri sarkin fada ya ce, "Subhanallah, ba ma buƙatar ganin dukkanin wata ƙazanta da bata dace da ganin idanunmu ba." Mai martaba ya kalli Adil ya ce, "Ka san ta?" Adil ya amsa masa da eh, domin baya taɓa iya yin ƙarya duk rintsi a ko'ina, ko da kuwa shi ne bai da gaskiya. Numfasawa mai martaba ya yi sannan ya ƙara faɗin, "Shin wani abu ya taɓa shiga tsakaninku?" Sunkuyar da kai ya yi domin bai san amsar da zai ba da ba wacce za ta zama mafita kuma garkuwa gare shi. Har a amince da cewa romance kaɗai ya taɓa shiga tsakaninsu ba tare da yin sex ba. Har cikin ran mai martaba bai gamsu da cewa Adil zai iya aikata hakan ba, kuma bai jin tabbatuwar hakan ko kaɗan. Amma shirinsa da rashin furta komai da kuma amsawarsa a farko nunin cewa ya santa, hakan ba ƙaramin ɗaure masa kai da tarwatsa masa tunani ba. Hakan ya sa ya ƙara yin gyaran murya kafin ya ce, "A ba ta wajen zama kuma a lura da ita tare da tanadar duk abubuwan buƙatarta har ya kai ga ta sauka. Batun maganar auren nan kuwa an ɗaga shi zuwa wani lokaci tukunna. Za a yi binciken da ya dace domin tabbatar da hakan." Kalisa ce ta fara ihu cikin hargagi tana faɗin, "Wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya take, kawai ba a so ne a yi auren nan. Tuggu aka haɗa, wannan ba gaskiya ba ne. Ni ce matar Yarima, ni kaɗai na dace da shi." Tana gama faɗin hakan ta faɗi ƙasa a sume. Nasma kuwa zubar hawaye kawai take, ta ma rasa abin faɗa, jikinta na karkarwa. Uwar Soro ce ta riƙe Yarima tana girgiza shi, "Kai magana please, ka sanar da mai martaba cewa baka aikata wannan mummunan aikin ba. Na san ba za ka taɓa aikata hakan ba. Ka ƙaryata hakan, don Allah ka ƙaryata hakan." Duk jijjigar da take yi masa ko motsawa bai yi ba, bare ya ɗaga kansa. Idanunsa na ƙasa, gaba ɗaya tunaninsa na kan Gaji, ita ke haskawa cikin zuciyarsa kawai. Ganin wajen taro na shirin ɓarkewa da rikici, tuni sarkin fada da dogarai suka daƙile kowa, mai martaba ya koma fada, sannan Safina ma aka shigar da ita cikin masarauta. Fulani Babba ta kasa jure hakan, da kanta ta fisa ɓangaren uwar Soro. Yana zaune tamkar gunki cikin yanayin damuwa da ɗimuwa, hawaye na kwarara daga idanunta ta ce, "Don Allah in mafarki nake yi, kai gaggawa farkar da ni. Bana fatan sake yin arangama da mummunar baƙar rana mara kyau da fasali irin wannan. Ko da ba za ka buɗe baki ka faɗa min ba, ina so ka furta min cewa ba kai kai wannan cikin ba. Ka faɗa min hakan ko zuciyata za ta yi sanyi, in daina jin raɗaɗi da zafin da take yi min." Yanzu ma kansa na ƙasa, duk abin nan bai ɗago ba. Uwar Soro ta dafa kafaɗar Fulani Babba tana faɗin, Fulani, dole sai dai a yi haƙuri a yanzu kam. Amma ni dai ko da wasa ban aminta da zancen nan cikin raina ba, kuma bana jin cewa zai iya hakan. Abu ɗaya na shaida, akwai wata ƙullalliya da ake ƙullawa, kuma na fara ganin alamun hakan tun kwanakin baya a gare shi. Ki kwantar da hankalinki, kada ki sa komai a rai. Insha Allah za a bi a yi ƙoƙarin kawo maganin kowace irin matsala. Share hawayen da ke zuba a fuskarta ta tashi tana ɗaga hannayenta sama ta ce, Ubangiji na, kana ji kuma kana gani fiye da kowa. Ina roƙo ka ci gaba da tsare min rayuwar ɗana daga sharrin shaiɗan da ma sharrin dukkanin mai sharri. Ta shafa a fuskarta, shi ma ta shafa masa, sannan ta fice cikin sauri. Tana fita shi ma Adil ya fice daga ɓangaren uwar soro, fat ɗinsa ya nufa yana shiga ya kulle kansa. Wane ne ya aiko wannan yarinya? Wane ne ya turo ta? Ta san tsawon shekarun da na ɗauka ina tanadar zuwan wannan ranar kuwa? Ta san shirin wato gatsa kuwa? Anya ta san cewa tamkar kira kai mutuwa nake kuwa? Lallai tsugunna bata ƙare ba, kuma yanzu za a fara asalin wasan. Domin sai na yi fito na fito ga duk wanda yake son ɓata min shirina. Babu shakka tsarin zai canza, haka kuma tafiyar ma ya zama wajibi ta sauya. Cewar Hajiya Maimuna wacce shigowar wata kuyanga ne ya dakatar da ita. Ranki ya daɗe mai girma, Fulani ta ce tana neman ki. To to to, ki ce mata ina nan tafe yanzu. Tana ƙarasa faɗan hakan ta bi bayan kuyangar. Yanayin yadda ta ga fuskar Fulani cikin damuwa, hakan ya sa ta canza yanayi fuskar ta nan take ta nuna yanayin jimami da rashin jin daɗi. Jiki a sanye ta zauna tana faɗin, abu dai kan bai yi daɗi ba, gaba ɗaya gwiwoyina sun sake, har wani irin zazzaɓi nake ji. Fulani babba ta yi ajiyar zuciya kafin ta ce, amma kina ganin da gaske Yarima zai aikata hakan? Hajiya Maimuna ta gyara zama kafin ta ce, to ba a ce ba, ba a shaidar halin ɗan yau. Wani irin kallo Fulani ta mata cikin sauri da jajayen idanunta wanda suka rine tsabar kuka. Cikin sauri Hajiya Maimuna ta canza tsarin jawaban nata. Amma kuma duk da hakan na fi zargin cewa wani tugun ake ƙoƙarin haɗawa Yarima kuma a cikin masarautar nan ne. Amma ina da shawara in an bani dama. Fulani babba ta ce, haba Hajiya Maimuna, ke kin fi kowa sanin cewa ban da aminiya kuma abokiyar shawara fiye da ke. Dalilin hakan ya sa na kira ki, ina sauraron ki. Abu na farko, kamar yadda muka taɓa maganar auren Yarima ya kasance cikin sirri, domin in dai ba haka ba an ta samun matsala kenan. Ya kasance sai an ɗaura aure ma kafin kowa ya sani. Sannan ita kuma wannan yarinyar ki bar min lamarinta a hannuna kawai. Na fahimci cewa aure ne kawai ba a son a ga yayi. Fulani babba ta ce, amma kuma ina ganin ko da za a yi auren nan sai dai a bar batun Kalisa a gefe. A haɗa shi da Nasma a yanzu. In ya ga yana da buƙata sai ya auri Kalisa. Zan je in tuntuɓi mai martaba bayan ya samu nutsuwa. Don yanzu na tabbatar da cewa abin na matuƙar damunsa a ran shi. Wani irin daɗi Hajiya Maimuna ta ji ganin an zo daidai inda take da buƙata, kasa ɓoye murmushin da ke fuskarta ta yi har sai da ya bayyana a zahiri ta ce, hakan zai fi dai kam, tunda Nasma ma na ga sun fi samun fahimta da ita da Yarima. Fulani babba ta ce, ni babbar damuwa ta ma yanzu da ya kasa furta komai kan waccan yarinyar da ta zo. Duk da cewa dama asalinsa ba son magana yake ba, amma duk rintsi wannan lamarin ai ya kai maƙurar da duk muskilancin mutum zai iya buɗe baki ya tanka. Hakan ke razana ni cewa ko dai da gaske hakan ya tabbata. Da sauri Hajiya Maimuna ta katse ta, a'a kam, na ce miki wannan batun ki bar shi a hannuna. Dole gaskiya ta bayyana, duk rintsi duk wuya. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tuna da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.